Kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin Gari Ya Waye, shirin da ke ƙoƙarin shiga lungu da saƙo. Mu zaƙulo muku ingantattun rahotanni mu kawo muku saboda ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Sunana Abdullahi Musa Sogidi, a yau ɗin ma tare da ni za mu jagoranci shirin na yau Alhamis. Ubangiji Allah ka shige mana gaba, ka mana jagora a dukkan al'amuranmu. Mugun ji da mugun gani, Ubangiji Allah ka kare mu.
Gashi mun shirya tsaf domin ku masu kallo da sauraro. A inda za ku ji kaɗan daga cikin jerin tagomashin rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci.
Wannan haka yake. Kaɗan daga cikin jerin rahotannin namu, za ku ji rahoton da muka haɗa muku akan mahimmancin sana'ar noma, sannan kuma akwai rahoto akan mahimmancin noman halwa yau, sannan kuma hukumar da ke hana sha da fataucin mayagun ƙwayoyi sun yi ram da wata mota makare da ƙwayoyi. Sannan kuma za ku ji rahoton da muka haɗa muku hawalau game da wani matashin da a kowane rana yakan suburbuɗa ma kanshi allurai 15. Sannan kuma muna ɗauke da rahoto akan wasu daga cikin al'umma da suka koka game da wato kisan gilla da wato 'yan bindiga suka yi ma al'ummansu, da ma dai sauran rahotannin. Da fatan za ku biyo mu, za ku ji kuma za ku gani.
Har ila yau za ku iya dacen turo mana saƙonninku na sharhi ko fashin baki ko da zaran wani al'amari ya faru a yankin gunduman da kuke a 08166227075. A daidai wannan gaba bari mu je domin muhimmancin sana'a ga mata. Ga ci gaban wannan rahoto da wakilin namu kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai, sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa muka fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan mun yi nasarar zantawa ɗaya daga cikin 'yar budurwa, Rukayya Usman, wacce budurwa ce amma bata zauna tana jira sai dai a bata ba, sai ta ƙirƙiri sana'a irin na kiwon kaji tare da sana'ar noman cikin gida. A nata ɓangaren ta shaidawa shirin Gari Ya Waye mahimmancin sana'ar a gare ta, inda ta kira ga 'yan uwanta mata da a jajirce a rungumi sana'a. Ga yadda muka zanta da wannan 'yar budurwa, Rukayya Usman.
Sunana Rukayya Usman. Sana'a yana da mahimmanci sosai matuƙa a rayuwar 'ya mace. Ko don ta taimaki kanta da 'ya'yanta da 'yan uwanta. Ina kiwon kaji, ina kiwon talotalo har da su kwakwa haka. Da farko abin da ya kamata ka tanada shine dai ya zama mutum yana da sana'a. Na farko kaga kuɗi kenan, yana da hanyar da zai dinga samun kuɗi, saboda bai yiwuwa ka ajiye dabba baka ciyar da ita, ba zai yiwu ba. To in dai mutum yana da abin yi, sannan kuma sai wuri, sai da aka bani shawarwari tukunna na fara, kuma har yanzu dai muna tare da shi. Shi yake ce min in yi kaza, kar in yi kaza, ban faɗa da ka ba. To in dai zaka tambaya za a gaya maka. Ya danganta da mutum shi wanne yake da ra'ayi, tunda akwai kaji na nama, akwai kaji na ado kamar su masu safa haka, za ga an fi su ba cin su ake ba, suna da tsada. To wani zai ga shi kasuwanci zai yi, wani kuma kiwo zai yi. To kaga sinuwela su za su yi maka kwai, zaka sayar da kwai, zaka kyankyashe 'ya'yan ka siyar, zaka siyar da 'ya'ya. To ya danganta da shi mutum me yake so.
Duka ke kike yin wannan shuka da noma?
Ni nike yi.
Ya aka yi kika haɗa wannan abubuwan ba?
Ka san shi noma da kiwo kusan duk abu ɗaya ne. In dai kana kiwo to za ka ga dai suna dai tafiya a taƙaice, noma da kiwo, saboda ka san shuke-shuke akwai wasu ƙwari da za su fiffito haka, kuma kaji suna buƙata.
Kamar da me da me kika shuka a nan wurin?
To a nan akwai shukan dankali, akwai masara, ga su zogale nan, ga sweet apple, akwai alayyahu, akwai su ayoyo, ga dai sunan rosemary, lavender, kayan tea kenan. Ga sunan su shuwaka, duka duk ga sunan shuwaka, kaga muna amfani da shi a kaji, ana ba su.
Na'am.
Yana da kyau a kaji shuwaka, shi ma zogale. Kaga har da bishiyan dalbejiya duk gashi nan, duk suna da amfani a kaji.
Na'am. Na'am. To ya aka yi kika koyi shi wato ɓangaren wannan noma? Kuma noman da kike yi kina haɗawa ne da noman rani?
Eh, duka muna yi.
Na'am.
Duka muna yi. Yanda na koya shine kamar yanda na gaya maka da farko, sanda na ji ina so na yi kiwo, na tafi don na siya ƙwara biyu. To wanda na je wurin shi don na siya, shi ya ƙarfafa min gwiwa da ya ga alamun kamar zan iya tun da na ji a ina so ne. Ka san mutum in yana son abu ya ban shawara, to shi gaskiya manomi ne, yana kiwo yana noma. To shi ne dai madubi na kuma shi ne malamina.
Wasu daga cikin mata suna da filin amma babu tunanin a yi irin wannan ƙoƙari na wato noman cikin gida da kuma irin wannan kiwo. Wani kira za ki ma mata akan muhimmancin kula da yin noman cikin gida da kuma ɓangaren wannan kiwo na kaji?
To gaskiya kiran da zan musu shine in dai har mutum yana da wuri yana da dama, gaskiya abu mai kyau ne mutum ya yi. Saboda noma gaskiya akwai albarka a cikin shi. Kaga yanzu haka abin da ya shafi girki sai dai su magi, har tumatir muna da shi a wurin nan. Ga su ogun da sauransu. Wani lokaci za ka tashi kawai ka ji kana marmarin kaza. Haka ma unguwarmu yanda yake close ne. Kafin ka fita titi ka ce za ka je ka siyo ko ka je kasuwa duk ya ɓata maka lokaci. Amma a cikin gida za ka cira abin ka kai amfani da shi har ka ba mu wa wa'insu. Ka ga yanzu akwai sauƙin rayuwa, an samu ci gaba. Yanar gizo ta hanyar shi kana zaune a cikin gidanka za ka isar da saƙo kuma zai je ga mutane. Ina zaune kaga yanzu haka ma ana jira na akan maganan ƙwai ne, an zo an sa. To in dai an san ka da abinka, in dai za ka jure, ba wai ka fara don ka yi asara ka ce ba za ka ci gaba ba, in dai za ka jure to insha Allahu za ka ci riba, za a san ka da abin.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran mata a cikin gida, da fatan za a jajirce a yi koyi da Rukayya Usman a rungumi sana'a don a dogara da kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye. To barkamu da dawowa da wannan rahoto akan muhimmancin sana'ar noman cikin gida da kiwo. Lallai mata ya kamata a jajirce a rungumi sana'a saboda a tsira da mutuncin kai, ba wai kullum a ringa a shek ladan ba magi daidai dai haƙƙi ne, amma dai a jajirce saboda ko ba komai za ki taimaki kanki da kanki.